Akwai abubuwa da daman gaske da muka yi a wancan sati wanda ya shafi Annabi Adam ko salamullahi alaihi. To ban sani ba idan akwai batun ganin mu ɗan waiga baya ko an ce wai menene ba Hausawa ma suke cewa, yawwa, waiwaye adon tafiya. To da na yi tunanin ko mu ɗan waiwaya bayan mu jiyo wani ɗan abu ɗan kaɗan, ba wai da yawa za mu ba, saboda dai mu samar da mahallin shahid akan abin da muka faɗa na wancan sati akan batun fatalaka Adam min rabbihi ɗin nan kalimatu abin nan fataba alai. To ita ce muke son ya zamo mun ɗan ji daga bakin waɗanda suka kawo ita ruwaya, sai mu gwada. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. Wancan sati da wuce mun yi katama na abin da ya shafi batu da yake akan nafsu ɗin nan. Domin ji abin da aka karkare in mutum ya samu saɓani ta wani dalili, ya saba, sun samu matsala da Ubangiji, ya za a yi ya dawo da kansa kan shoulder, ya sauka daga shoulder ya dawo kan titi siratul mustaqim. An gwada mana, aka ce mutum ya koyi da babansa Adam. An na kawo mana dalili menene ya faru. Abin da ya faru, mun ce bishiya ya ci ko, sai na ce masa to bishiya in ma bishiya ce to shajaratun tayyiba ce, asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Wanda kuma wannan ana nufin Muhammad ne da alayensa. An lura da muka ce abin nan cikin al'amarin sai da Zahara ne, ita sai da Hawwa ta shiga, take ganin cewa da a ce an haɗa mata gaba ɗaya alabashi ta faɗi mata kuma ita ba a baya gare ta. To wannan ita ce bishiyar da suka ci aka sauko da su daga aljanna. Amma aka ce a lokacin ai da ta dawo duniya, wai wannan ganyen bishiyar da ta ci shi ya jawo suke mata suke haila in za su haihu. An lura? To shi ma punishment ne aka bata ta gane ba ɗaya take da Fatima ba. Dan ma kar ta ce Fatima ita ce, ita da aka yi ta ta zo ba ta haila. Dan ma kar ta ce Fatima ita ce, dai 'ya'yan Hawwa'u suna haila. Kila wani ya ce mutanen nan fa za su jawo bala'i. A kuka da jawo mu ba. Dai 'ya'yan Hawwa'u suna haila, amma banda Fatima ta Zahra. Da ita ba bani Adama bace? Eh, faɗi ka ƙara. Haura'ul me ake ce mata? Yawwa, hurul ini ce. Kai, mutanen nan akwai ƙaƙale. Sai ka ji magana ta su kaman gaske, duk ta kama ma zuciya. Okay, to gaskiya ce kenan. Ka gani ko? To dalilin da ya bambanta kenan. Hawwa'u ta sako duniya ya zama tana cewa tana haila, kuma duk yarta tana haila, amma sai da Zahra ita ba ta haila. Ka san akwai wani shi ma ɗan ƙazamar mata da ƙazamin uba da ya taɓa faɗa, wani ya masa tambaya ya ce wai da gaske ne an ce sai da Zahra ba ta haila? To ya ce wai in ji uban wa? A nan ba ubansa ba ne. An lura? Yawwa, in ji uban ‘yan halal. Annabi ba ubansa ba ne ba. Ka gani? Amma in ji uban ‘yan halal, Fatima ta Zahra ba ta haila. To ta ina bambanci yake? Gashi nan. Ya ake Hawwa'u ta kamu da ciwon haila? Saboda ta so ta jera kanta da sai da Zahra. Ba wani abu da Adamu zai wa Allah ko Hawwa'u a ɗauki wannan matakin da aka ɗauka. Yanzu misali, idan aka je kabari, a wa idza mata al-abdu sai kawo me suka ce in an tambaye mutum ga Ubangiji da Allah, an tambaye babansa ba aka ce zai ce abuna Adamu alayhi salamu. In aka tambaye su uwa kuma wa suke cewa? Na'am. A'a, a je a duba wa idza mata al-abdu da kyau. Yawwa. Ga wani nan ya ce a in an tambaye ga kabari waye baban ka, ce abuna Adamu.
In an tambaye ka wace ce baba, kawai ka ce ummu na Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, wai kuma ka kuɓuta. Wata rana da muke karanta a makaranta, na sanar da wani malamin mu tun kan ma bayyana mazhabin Ahlul Bait ne ma, balle ma ya ce shi a miki. Da aka kawo haka na ce kai, amma malam a nan da Annabi Adam da Annabi Muhammad wanne yafi wani daraja? Yace ai ba a haɗa, Annabi Muhammad ya fi Adam. Na ce amma ya wakilce shi a kabari, mace shine babanmu, me zai sa ba za a alkunya ba ita ma Hawwa'u ta wakilci? Sai a ce mana kuma Aisha ce ta wakilci iyaye all, ita Hawwa an kawar da ita gefe, to wani laifi ta? Sai malamin ya ce matsala akwai problem. Allah ra to ku duba, ku je ku karanta wa idza matal Audu ku gani me yasa aka ce Adamu ne abuna, ummuna kuma aka ce ko? To kila a ce Allah ya ce wa azwajuhu ummahatukum, ko? Don an ce wa azwajuhu ummahatukum, wane ne na farko? Wacce ya fi so? Wacce ya kamata a ce ta wakilci Hawwa'u in haka ne? Ai ita Hawwa'u ta ci ganyen bishiya, isa aka ajiye ta. To na gaya muku bishiyar ita ce sai da Zahra ko? Ko? To tunda ita ta taba, me zai hana a ce baba sai da Zahra din ita ce Ummuna Khadija ko? To balantana ma wani abu ne aka zo da shi, kuma Allah ya jefa mu ƙwallo, ba su sani ba. Ina jin an daɗe ma ana karantawa, dan malamin nan ne ma tambaya lokacin kuma mamaki, amma dai malamin da ya bayyana ana gwagwarmaya muna yan muraza, amma da lalle ana karanta na ce malam ya aka yi nan Adam ya wakilci Annabi Muhammad, ita kuma Hawwa'u ai da ya mata alkunya ita ma ta wakilci wannan, ba sai an ce Aisha din ba, saboda nan ai mutane ma su ruɗu su ɗauka ita Aisha ita ce mata Annabi Adam, Hawwa'u ita ce mata Annabi Muhammad kenan ko kuwa aka yi? Sai malamin ne ya ce matsala akwai problem. Da yanzu ne a dama jiya za ka sha a wajen Zakzaki. To alal akalla wannan kenan. To bari mu ruga a guje mu tafi karatun mu saboda kada mu ci lokaci. Mun kawo misali ne wannan dan a gane ita bishiyar nan da Hawwa'u ta taba ba wani ice ba ne ba. Ai karramna bani Adama ma aka ce ko? To balantane kuma ya ce fatalaka Adam min rabbi kalimatun fataba alai. Wannan aya da aka ce Adam ya haɗu da aya daga Allah, Allah ya karɓi tubansa, ai kalmomi. Yace rawal allama al-hafiz ibn al-Maghazali, allama al-hafiz ibn al-Maghazali ash-Shafi'i, dan mazhabar Shafi'iyya ne, ya yi ruwaya fi manaqibihi a cikin littafin da yake kira Manaqib ibn Maghazali bi isnadihi, da irin isnadin da yake kawowa al-madhkur wanda ya ambata, amma nan ba za mu ambata isnadin ba, za mu ɗauko muhallin sha mawdu'il haja. An Sa'id bin Jubair, daga Sa'id bin Jubairi, an Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas kada ya ce su'ilan nabiyyu, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam anil kalimati, akan kalmomi allati aminan talaqaha Adamu min rabbi, wanda Adamu ya same ta daga Ubangiji. An lura ai ana ce yana cikin kukan nan ne na shekara 300, sai Allah ya sa aka jefa masa wannan takarda, ya buɗa sai ya ga sunaye a ciki, tazkirata tana zawa, yana gani ko ya ce af, ashe ni an daɗe ma da ma na sata amsa, bari mu wa Allah magiya da wa'annan ya yafe mini. To shine sai aka ce mana wani kalmomi ne ya samu daga ubangijinsa fata ba alai, ya faɗi kalmomin Allah ya yafe masa. Kala sai ya ce sa'alahu bi haqqi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasani wal Husaini illa ma tubta alayya fataba alayya. Yace ina kamun kafa a gare ka dan darajar Muhammadu da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, ka yafe mini. Fataba alai, sai Allah ya abin da ya shafi ya karɓi tubansa akan me taɓa sai da Zahara da yi. Sani Rijiyar Lemo yana ganin nasarar lafiya ya taɓa ko? To kaji ne da aka yi da kaka Annabi Adamu uban kowa da Hawwa'u. To ka gangaro ka daina taɓa sai da Zahara yayanta. In ko ba haka ba to warwar allama wa aka raja na hawan minhu, an fito da wani makamancin irin wannan. Waye ya fito da shi? Yace allamatu Shawafi'i, wani alama ne na Shafi'awa a Suyudi, mai suna Suyudi fi tafsiri. Me yasa nace mai suna Suyudi? Saboda sun san shi, kowa ya ji ya sani. A tafsirin Suyudi ya kawo a wajen wannan aya, Warwar Allama al-Bahrani, Allama Bahrani ya kawo qudisa sirruhu aidan shi ma, ka gani ko, an alqadi Abi Amru ko Abi Umar wa Usman bin Ahmad, daga alƙali baban Umaru da Usman dan Ahmadu, wa huwa min ayanil ulama, yana daga cikin iddai na abin da ya shafi malamai. Bi rafihi ila ibn Abbas, yayi rafa hadisin zuwa Abdullahi dan Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lamma abin nan shammalar Adamu alkadi'a, lokacin da wannan kuskure ya kama Adamu, nazara ila abin nan ashbahi tudi'u hawla al'arshi, ya lura, ya dubi wani ashbahi tana haske a jikin al'arshi. Faqala, sai ce, ya rabbi inni ara ashbahan tashbi abin nan tashabbaha kalki kama hiya. Yace na ga wasu abin nan ashbah, kamar a ce drawing, amma ya wuce drawing, tunda su haske ne za a gani a dunkule, amma a shaksiya na dan adam. Sai ce na ga wasu hasake sun yi kama da halitta ta. Kala, sai ya ce hadhihi al-anwar ashbah ithnatai min waladika, wannan hasake ne guda biyu min waladika, daga 'ya'yanka. Ismu ahaduhuma, ɗayan daga cikin sunansa Muhammadu. A gani ko, yake ce mana abda'un nubuwata bika, zan fara annabta da kai, wa akatimu bihi, da shi zan cika makin annabta. Wal akhar akuhu, ɗayan kuma ɗan uwansa ne, wa ibn akihi na wa ibn akhi abihi, ɗan ɗan uwan mahaifin Muhammad din, ismuhu Ali, shi kuma sunansa Ali. Ka gani ko, uayyid Muhammadan bihi, zan ƙarfafa Muhammadu ne da shi. Wannan fa Allah ne yake ga Adamu dan azal. Ka gani ko, zan karfafi Muhammadu da shi. Ka gani ko, wal anwaru allati hawlaha, hasken da suke kewaye da su kuma, ya ce anwaru zurriyatihi, zurriyatu hadha annabi, hasken zuriyar wannan annabi ne, min akhihi hadha, daga wannan dan uwan nasa, yazawwajuhu ibnatahu, zai aura masa yarsa, takuna lahu zawjatun, ta zama masa mata. Ka gani ko, yattasilu biha awwalul khalqi imanan bihi wa tasdiqan lahu, zai zamo ya ittisalin farkon halittu da imani da shi da abin da ya shafi gaskata da shi. Ka gani, ma'ana zai riga kowa imani da manzon Allah. Aj'alha sayyidatun niswani, ita kuma zan sanya ta ta zamo shugabar mataye, wa aftamuha wa zurriyataha, zan kuma yanta ta da ita da zuriyarta da masoyansu, minan nirani, daga wuta, tanqati'u al asbab wal ansab, dukkanin nasaba da sababai za ta yanke yawmal qiyama, ranar kiyama, illa abin nan a sabihi wa nasabihi, sai illa sababihi wa nasabihi, sai sababan annabi. Ba an ce mai firar ma'u min akihi ba ummihi ba nan dama manzo Allah mun ce mun karanta ba, to ga an ƙara maimaita mana. Kowa za a yi baran baran, mutum zai guje wa dan uwansa da uwarsa da babansa da ƴaƴansa. Li kulli min minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. Amma manzo Allah ya ce banda nasaban mu. Ranar zan ce ina Ali, Ali ya ce ina Muhammad, in ce ina Fatima, ina Abdullahi, ina Amina. Zan tattaro lokacin da mutane sai gudun nasu, manzo Allah ya ce ni kuma nan nake tattaro nawa. Wannan yana daga cikin bambancin Annabi Muhammad da kowa. Ina Sani Rijiyar Lemo ya zo ya ji allura. To sai ya zama tana cewa yake cewa an ja'ala zalika fi dhurriyyatihi, ya ce an zanya wannan a fasaja da Adama shukran lillah, sai Annabi Adamu ya sujada, yayi sujudi shukuri. An lura, an ja'ala zalika fi dhurriyyati, da ya zama wannan garaɓasa a cikin zuriyarsa aka sa. Yace fa awadahu Allah an zalika asjud, sai Allah ya canza masa daga wannan sujada da yi an asjada lahu mala'ikatu, tunda shi ma ya ji daɗin wannan batu, sai Allah ta'ala ya sa mala'iku suka yi masa sujjada lokacin da aka yi masa tambaya. Zan dunkule mana wannan batu a nan wajejen. Lokacin da aka yi haka, sai Allah ta'ala ya saukar da haske na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan ibhamu na annabi Adam, ya sa hasken Ali a wannan manuniya, dama ita ce mai tara faɗa ko da ita ake in ga mutum ya ma haka. To in Muhammad ya shuna ma Ali, an lura, ya sanya Fatima a nan salamun lahi alaiha, ya sanya hasken Hassan a wannan ɗan yatsa, Ya sanya hasken Imam Hussein a wannan ɗan yatsa. Kamsatul aqmar, annabi Adam in ya haka hasaken zai ke gani. Muhammadin, Aliyin, Fatima, Hassan, Husaini. Tunda aka yi mana talaki na aya Allahumma salli ala Muhammad, da ya karanta aka karɓi tubansa, sai aka yi masa kuma sikanin ɗinsu a yan yatsunsa ɗin nan guda biyar. Duk wanda ya duba Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini shine. To mutane kowa ya rinka kaddara nasa magana. In za ka yi tawassuli ka ce bi Muhammadu wa Ali wa Fatima wa Hasan wal Husaini illa tubta alaina ya rabbal alamin. Allah ka yafe mana zanubanmu alfama annabi da iyalan gidansa ɗaukaka. A gani ko? To haka. To saboda haka sai ya zama tuna cewa an samu wannan batu daga ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin muna faɗa ne domin liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Tun yanzu muna da hujjojin da yasa muke bin iyalan annabi, ana ce mana mu jahilai ne. To daga cikin jahilcin namu kaji yawwa shine kuma kaji malaman da aka kawo sun kawo. To yanzu za mu wuce batun tauba din. Muqaddima ya ce inna tauba ana dhunubi. Kuna ganin wajen ko? Shafi na 53 ne. Muqaddima ya ce inna taubata min adh-dhunubi, haƙiƙa tuba daga zunubi, min ar-ruju'i bir ruju'i, ta hanyar dawowa, ila sattarul uyubi, ga mai sitarta zunubai. Tuba daga zunubi shine mutum ya dawo wajen sattarul uyubi. Waye sattarul uyubi? Mai sitarta zunubai, ai bubbuka, Allah madaukakin sarki ne. Wa allamul ghuyubi, kuma masanin ɓoye, gaibubbuka kenan, shine ghaibu ƙwaya ɗaya, ghuyubu jam'i. Hiya mabda'u tariqis salikina, wannan ita ce farkon hanyar salikina, waɗanda suka yi suluki suka tafi a Allah. To wannan ita ce farkon hanyar da suke bi, shine su tuba daga zunubinsu su koma wajen sattarul uyubi, su nemi ya sitarta musu, ya rufa musu asiri, allamul ghuyub, masanin gaibi. Yace min mabda'i tariqis salikina, wannan ita ce mafarkin hanya ibtida'i na waɗanda suke suluki a Allah. Wa ra'su malil abin da ya shafi fa'izina, shine kuma uwar kuɗi, shine jarin masu babban rabo. Wa awwalu iqdamil muridina, kuma shine farkon abin da muridai suke gabatarwa sai su nabi Allah. A gani ko? Wa mafitahu istiqamatul ma'ilina, kuma ita ce mabuɗi na samun tsayuwa, istiqama kenan, tawa ma'ilina, wa'inda suka karkata zuwa ga Allah, ma'ilina, wa'inda suka kaco kaf suka koma ga Allah da al'amuransu. Wa mutla'il istiba'i, kuma shine flashin na zaɓi, alamu na tsinkayen zaɓi, wal ijtiba'i, da katarci, gamdakatar. An lura, istifa'i zaɓa, ijtiba'i katartawa, manikita. An lura, katartawa. Ai a Hausa ana faɗin wannan ko? Eh, katartawa, Allah ka katarshe mu ai ko da ganin annabi. To shine, to bari mu ce datarwa, zaɓi da datarwa shine ijtiba'i indal muqarrabina, a wajen makusantan Allah. To Allah ka sa mu cikin su. Wala qad qala Adamu min qabl sunnat nadami, annabi Adamu ya ciratu tun kafin Adamu, min qabl sunnil nadam, tun kafin shekarun nadama. To annabi Adamu ya ciratu zuwa ga Allah. Watan dama kuma alama sabaqa minhu wa taqaddama, ya zo yana dama kuma ga abin da ya gabata a gare shi, abin nan sabaka wa taqaddama, abin da ya gabata a gare shi ya wuce. Yace faman ittakadahu qudwatan, duk wanda ya ɗauki annabi Adam abin koyi fi dhunubi ko fi dhanbi, a zunubi, ma'ana tunda an ce mi koyi da shi da ta faru da shi ga yanda ya suka sulhunta da Allah. To wanda yake so su gyara ga Allah, ga yanda zai su gyara da Allah. Shine yake cewa wanda yake so man ittakaza qudwatan fi dhanbi duna tauba, ya riƙe abin da ya shafi Adamu ya zama abin koyi a cikin zunubi, duna tauba, ba tare da ya tuba ba, faqad zallat bihi alqadam, to kafa ta zami. Ya ɗauki annabi Adam abin koyi a zunubi, ma'ana in yayi yana tunanin cewa ai annabi Adam ma ya taɓa yi, to da yayi shiru yayi da ya kama kafa sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa. Kun ji matakin da za mu ɗauka mu ma. Amma duk mutumin da yake zunubi ba tare da ya tuba ba, ya ce Allah gahurur rahimu ne, to shikenan za ka ga gahurur rahimu, sai an hure ma a ci balbal a cikin kabari, za ka san Allah gahurur rahimu ne ko kaga duhu ka gani ko. Yace to fattajarrudu limahadil khairi, tsayuwa da tsantsar alheri, da abul mala'ikatul muqarrabina, Wannan ita kuma al'ada ce ta mala'iku makusantan Allah, ma'ana alheri kawai suke, ba sa saban Allah. To wannan siffar mala'ika ce. Wata jarrudu lisharri sajiyatu shayaɗi ne, mutum kuma ya tsayi sharri kawai yake, baya abin alheri a rayuwarsa. Ita kuma ya ce sajiyatu shayaɗi ne, ita kuma siffa ce, baiwa ce ta shaiɗanu, su ne suke da wannan baiwa. Tsayuwa tsantsan alheri ba saɓo, mala'ika. Tsayuwa tsantsan sharri, abin da ya shafi shaiɗanu. Warruju'u ila alkhairi, dawowa zuwa ga alheri, ba'da alwuqu'i fi sharri, bayan an fada a sharri, shi kuma ya ce daruratul adamiyina, wannan kuma daruri ne na bani adama. Yanzu nan mutum in ya dan taka ka, in mai hankali ne ya shiga dan adam na gaske, me zai ce? Ya haƙuri. In ya ɓaran ma da ruwa, ya haƙuri. In ya faɗa ma magana ba daidai ba, ya haƙuri. In ɗan adam ne na gaske da ya amsa suna. Amma wanda kaga ba haka ba, to ɗan shedan ne, ɗan shege ne, ko shariku shedan, ko ɗan shashasha. Muna aure muna karuwa. Haka aka ce mana duk wanda ya fito daga mahaifar da maniyin haram ya taɓa shiga ciki, ba abun mamaki ba ne ya gaba da iyalan Annabi Muhammad. Ba shi ba, ba ɗan zina ba, ɗan shashasha, wadda ita tana da miji amma ko matan kan ta yi auren tana shahanci, bayan ta yi auren ko da ta kame, to ita dai wannan mahaifar expire. In dai maniyin haram ya taɓa shiga wannan mahaifar, to ba abun mamaki ba ne ɗan da ya fito daga ciki in ya faɗa da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi sa muke cewa da Sani Rijiyar Lemo su taka a hankali, gabarsu da 'ya'yan Annabi ya yawa, ya shi har da iyayen ma, har iyayen ya ce duk 'yan wuta ne. Kuma malam ne mai sa jama'a a gaba, na ce kai co, ina tausayin masu sa ka a gaba a matsayin kuduwa, sun sa exercise a gaba a matsayin textbook. Ka gani daftaru, ka gani ko? To kamar irin wannan shine daɗa. To sai yake cewa a wannan siffar da aka mana siffar adami ne, su ne in sun yi kure su ce sun tuba, Allah ya yafe musu. Wal mutajarrid lil khairi, wanda yake tsayuwa da alkhairi, shi kuma malakun muqarrabun. An lura, mala'ika ne muqarrabi, makusancin Allah, inda malikid dayyani, a wajen Allah madaukakin sarki. Malikud dayyani, sarki addayyanu, shine Allah madaukakin sarki kenan. Wal mutajarrid kuma li sharri, shi kuma mai tsayuwa da sharri tsantsafa, shaytanu, shi kuma shaytani ne. Wal mutalaqi li sharri bir ruju'i ila alkhairi insanu, mai haɗuwa da sharri ya dawo alheri, shi kuma wannan ake cewa da mutum, ake cewa mutum. Faqad izdawajat fi tinihi, an cakuɗa a cikin yimɓinsa. Izdawajat aka yi mana da abin da ya shafi mazidi, fi ne mazidi, a gani ko? Aka ce mana faqad izdawajat fi tinihi al-insan, fi tinatul insani ɗin nan a sha'ibatani, a cikin yimɓin da aka kwaɓa mutum an haɗa da wani ɓangarori guda biyu. Wasdahabat fihi sajiyatani, sannan kuma aka wasdahabat, shi ma mazidi ne, a gani ko? Abin nan na sahabantaka ne, ta abokanci ko ta yi tarayya fihi sajiyatani, abubuwa sufofi guda biyu. Wa kullu abdin musahihun nasabuhu, duk ɗa, duk bawa wanda nasabarsa ta inganta, ina ji da kyau, musahihun nasabuhu, nasabarsa ta inganta, ya ce imma ila malaki aw ila adamu, koyi da mala'ika ya mai da kansa ma'asumi, alkhairi zalla yake yi, ya zama ya koyi da mala'ika. Aw ila adamu, ko ya koyi da Adamu, in yi ba daidai ba ya dawo ya daidai. Aw ila shaytani, ko kuma ya koyi da shaiɗan, ya kutsa kai cikin shaiɗanci kawai shi ya iya. Ya ce fal abin nan a fanna'ibu, ai fatta'ibu kai zan ce, mai tuba, kada aqamal burhan, ya tsayar da burhani hujja ala sihhati nasrihi. Duk wanda zai laifi ya tuba, to ya gwada muku cewa shi dan halal ne, ya kuma tabbatar da nasabarsa ila Adam, ya zuwa Adamu, bi mulazamati haddil insani, saboda ya lazimci matsayi na mutuntaka. Wal musirru, amma mai nacewa ya ɗore ya ƙiyo kwana, Shine mai tazarce alal tsuguyani akan ɗagutanci, ma'ana yin abin da ya ga dama, bautar kansa da kansa, ya mai da kansa shine ubangijinsa ko kuma ya mai da wani ubangijinsa. Yace musajjidan ala nafsihi, shi kuma ya taskace wa kansa bi nasabi shaytani, ya taskace wa kansa shi da nasaba cewa shi dan shaiɗan ne, imma shariku shaiɗan ko dan gidan shashasha ko ma dan zina zalla dai, to duk ta ko ta ina dai wannan dan iblis sunansa. Wata sahihun nasabi bit tajarrudi limahadil khairi, ingancin nasaba shine mutum ya tajarrudi, ya tsayu da tsantsar alheri, kal mala'ika, ya zama kamar mala'ika bai saban Allah. Fa kharijin an hiyadul imkani, wannan ya fita daga hiyaz na imkaniya. Zai yiwu mutum ya sabo, zai yiwu ya yi ibada, sai ya zama ibada kawai yake yi, ya aje wani abu wanda ba zai iya yiwa, zai iya yiwa yi amma bai yi, shi ba ma'asumi ba, amma ya mai da kansa ma'asumi. Ka gani ko? Sai kuma me ya ce? Li'anna shar, domin shi sharri ma'ajunun ma alkhairi, an cakuɗa shi da alheri, fi dinata Adam, a cikin taban annabi Adam, ajanan muhkaman, kwabawa ta hikima, la yakhlisuhu minhu, ba abin da yake kuɓutar da ɗan Adam ko Adamu daga wannan taɓo na sharri da aka kwaba a wajen halittarsa, illa ihdan naraini, sai ɗaya daga cikin wuta guda biyu, su ne suke tace wannan taɓan na sharri da aka haɗa da shi wajen yin Adam salamun la alaihi. Narun nadami, wuta ta farko ita ce wutar nadama. Idan mutum ya yi saɓo ya yi nadama, zai ji zafi a ransa, to wannan jin zafin da raɗaɗi ya ƙone wannan wancan asalin virus ɗin. Ka gani ko? Au naru jahannama, ko kuma wutar jahannama. Ba wata mawanka daga wannan virus ɗin, in ma dai nadama an yi saɓo, ko kuma mutum ya ƙi tuba in ya je a wanke wannan dattin virus ɗin da wutar jahannama. Fal ihraqu bin nari, ƙonuwa da wuta, yana yake cewa darawiyyar littatsahiri, larura ne na tsarkakewa, ta ɗayiri jauharul insani, jauharin mutum, min khaba'ith shaytani, daga dattin shaydan. Wa ilayka al'ana al-ikhtiyar, to yanzu sai kai zabi, ka zabi a wani abin nan, menene a hawanin menene sharraini, mafi sauƙin sharri biyu, wal mubadarati ila akaffin naraini, kai sauri ka zaɓi wutar da tafi maka sauƙi a cikin wutatan nan guda biyu. A gani ko? Qabala an yi tsuwa bisatil ikhtiyar, kafin a naɗe maka shimfiɗar zaɓi. A nan duniya ai mutum yana da zaɓi ko? In yayi saɓo sai aka ce to ka zaɓa wa kanka baƙin cikin da ya fi maka sauƙi, an lura, ko sharrin da ya fi sauƙi a wajenka, ka yi ka tuba, ko ka yi gaggawa zuwa mafi sauƙin wuta. In mutum ya sami virus tattare da shi, to sai ka zaɓi yanzu dai wuta biyu dole ne ka shiga ciki, ko ka saka ɗaya daga nan kai ne za ka saka kanka a cikinta ta duniya, ko kuma ka jira wanda za a danna ka a ciki da ƙarfin tsiya. Ta nan ita ce in ka yi saɓo ka samu damuwa, ranka ya ɓaci, ka tuba haka kuka, ka samu baƙin ciki na jin zafi a zuciyarka na wannan wutar, to yanzu ta ƙone maka wannan virus ɗin. Ko kuma ka samu ka dake, ka nuna kawai eh ba wani ya ne ya ne, sai an je lahira. To wancan kuma sai zama ka zaɓa kanka wutar jahannama kenan ta wanke ka. To shine abin da ake mana magana a nan gun, ka gani ko? Shine sai yake cewa ala an yi tsawi bisadil ikhtiyar, qabala an yi tsawi kai bisadil yuqwa bisadil ikhtiyar, kafin a naɗe maka shimfiɗar zaɓi. Ita ce in mutum ya kai gargara inda bai da zaɓi, mutuwa ta zo. Saboda haka yanzu abin da ya zaɓa a nan ɗin shi kenan. Yake cewa wayu saƙu ila daril ittirari, a jefa shi a gidan bala'i inda yake da buƙatu, yana buƙatar hutu babu, yana buƙatar jin daɗi babu, yana buƙatar ƙoshi babu, yana buƙatar yalwa babu, yana buƙatar sanyi babu, yana shine abin da ya shafi darul ittirari, buƙatar da dole akwai ta kuma ba mafita. To maimakon ka zaɓa kanka ƙunan nan, sai in ka zaɓa kanka wancan har aka kai ka wancan gida na darul ittirari, to mutum kuma daɗa lamari ya lalace. Allah ka tsare mu. Imma ilal jannati, ko ka kasance za ka je aljanna, aw ilan nari, ko kuma zuwa wuta. In mutum ya shiga aljanna, ita ma darul ittirari ce.
Gida ne na buƙatu. Amma tambaya, in mutum ya buƙata aljanna, me aka ce masa? Fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu, a ciki akwai duk abin da rai take so kuma ido take so ta gani ta ji daɗi. Kuma duk wanda mutum ya katato yana so yanzu yanzu, to yanzu nan za a kawo masa. In yanzu ya ce yana son a baka so da ransa ya kaddara kai ina ma dai kaza ne, sai a canza ya koma kaza ne. Darul ittirari kenan. Shi kuma dan wuta yana buƙatar hutu, sai dai ya ƙara jin bala'i. Duk sanda ya ce afwa, sai dai ya ƙara jin afwa cikin wuta. Darul ittirari, buƙatar da ba ta da mafita. Fa idza kana hadha huwa mawqi'ul at-tauba, to idan har ya zama wannan shine matsayin tuba, in ma ka tuba a nan ka kona kanka da wutar duniya da kanka kenan ta bakin ciki, mina abin da ya shafi dini, a addini, a cikin addini, in dai haka shine matsayin tuba, to kana labudda min taqdimiha, to ai ya zama dole ne a gabatar da ita, domin tunda in mutum baka yi a nan ba kenan a lahira akwai matsala. A wa sharhu haqiqatiha, in kuma wannan shine sharhi na haƙiƙanin me ya tuba, wa bayani shurutuha, in wannan shine ƙarshen bayanin sharuɗa na tuba, wa asbabuha, in wannan shine bayani na sababai na tuba, wa samaratuha, in wannan shine ƙarshen bayani na natijar tuba, wal afati, da aibubbukan tuba in ba ai ba, almani'atin minha, haka yake, wadda take mai hanawa, mai hanuwa daga ita, wala adwiyatu, in kuma wannan shine ƙarshen magani, al muyassarati laha, wadda ita ce mafi sauƙi a ita. To ya kamata a ce mutum ya zaɓa kansa wannan maganin na ƙarshe. Muqaddimatun muqaddima. Inna tawbata an dhanbi dhunubi, tuba daga zunubi, bir ruju'i ila sittarul uyub, komawa ne wajen mai sitarta zunubai, aibubbuka, wa allamul ghuyub, masanan gaibubbuka, fi mabda'i tariqis salikina, a farkon hanyar salikina, wa'anda suka tafi neman Allah, wa ra'su malil fa'idina, shine kuma jari na masu babban rabo, wa awwal iqdamil muridina, shine farkon gabata ta muridai mabida Allah, wa mafatahil istiqamatil ma'ilina, kuma shine mabudin istiqama ta masu karkata zuwa ga Allah, wa mutla'il istifa'i, wannan shine flashin na zabi, an zaɓe ka, wal ijtiba'i, da dacewa, indal muqarrabina, a wajen makusantan Allah madaukakin sarki. Duk wanda aka ya kama wannan hanya, to ana batun cewa wannan zababban Allah ne, kuma tabbas wannan ya dace. To Allah ka datar da mu. Wal qad qala Adamu min qabl sinnin nadami, annabi Adamu ya yi sama tun kafin shekarun abin da ya shafi wa nadama, watan dama ya zo kuma ya nadama alama sabaka minhu, saboda abin da ya gabata da ya gare shi, wata kaddama. Anan gun mutane za su ji yanzu wani da ka ce masa annabi Adam ya shiga matsayi ne na 'ya'yan na musamman ne sai da Zahra salamun lafiya, gara ka bashi kawai ya ci ganyen bishiya ne. Domin kuma nan muna yi ne ya halika man halaka an bayyana. Shi ma Adamu ai za a je lahira zai gaya maka, za a gane kuma wace ce bishiya da ake cewa ya ci ganyen bishiya, an yi waye, an yi waye, mutum zai je ya gani. Gara ma tun nan kaɗan ji sai ka ɗauka, in ka je kai ma ka san daman kai lalle Ahlul Bait ba wasa ba ne. Ba an ban batun annabi Yunus ba, wanda kifi shine ko kifi ya haɗe ɗin nan. Ai ana maka karanta wani ya zo tambayi Imamu Zainul Abidina, an ce kana cewa wai kifi ya haɗiye Yunusa saboda ya ƙi wula'a ga kakanka Ali ɗan Abi Talib. Sai ce a ba ni ne na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. To waye? Sai ce masa in an jima za ka raka ni wata 'yar tafiya, za mu yi tafiya. Ce to. Sai zama Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi ya haɗa da shi wannan mutumin da ya zo da tambaya, na manta sunansa amma lokacin da muka karanta akwai sunansa ana. Ya haɗa da wasu makusantansa, ya ce za su yi tafiya, ya kawo, ya ce musu kowa ya yi alwala ya raka biyu. Ya ce to mutum duk ku rufe ido kar ku buɗe sai na ce ku buɗe. An lura? Imam Zainul Abidin ya ce duk ku rufe idon ku kar ku buɗe sai na ce ku buɗe. Ai kuwa mutanen gun gaba ɗaya kowa rufe ido har shi wannan mai tambaya kwakwa. Can da aka jima sai Imam Zainul Abidin ya ce to ku buɗe. Ya ce yana buɗewa sai ga mu a bakin Nilu, wannan ƙaton kogi wanda wannan kifin da ya haɗe annabi Yunusa yake a ciki. Sai Imam Zainul Abidin salamullah alai ya kira ya ce ya hutu. Kawai sai ga ruwa yana kaɗa yana burin ƙasa.
Dubu can sai ga wani abu ya zo kamar tsauni ya tsaya, ya ce labbaika ya bana rasulullah wa khalifatu rasulullah al-khamis. An lura ya zuga Imam Zainal Abidina, ya ce amsa maka, ya ce wane ne ya umarce ka ka haɗiye Annabi Yunusa, kuma da wani laifi ne ka haɗiye shi? Ya ce an bujiro masa da wulayar kakanka Ali ɗan Abi Talib. Ya ɗan yi dam, ya ce dama yana da na gaba da shi. Abin bai man daɗi a rai ba, sai ya zo zai yi tafiya, sai Allah ya ce in tare shi in cafe shi. Sai Imamu Zainal Abidin, dama wani mutum yana kanan kifin da ya ɗan rabi a bayan Imamu Zainal Abidin. An lura ya ɗauka za a ce to ga wannan wai yana ɗan ja ko, sai ce haka muka yi, haka aka yi. A nan mun karanta, in mutum ya tuna lokacin da muka karanta wannan ƙadiyar zai je ya je ya gani. To ku duba ku gani fa jama'a, duk wani ba annabi muke cewa, duk wani tarihi da kaje an kawo na wani annabi da aka ce wata ƴar ƙura ta tashi tsakaninsa da Ubangiji, to akan matsayin yanzu ƙurar da ta tashi tsakanin shaiɗan da Allah maɗaukakin sarki akan waye? Wata bishiya shaiɗan ya ci, hasada ya yi, kuma ya ƙi tuba, kuma har yanzu an ce ya tuba ɗin, har yanzu tuban yana nan, in zai tuban za a yafe masa, ya tuba ya je ya gaida Adam ya sauke girman kan. Amma shi annaba tun da ya ga haka ya sara, kuma yadda sai da Zahara uwa take a wajen wa? Na'am. A to ga nan Muhammadu ba ca yake da ita ummu abiha. Ko ba ku lura ba, Fatima Fatima ce jama'a. A daina faɗin Fatima, a zo a kama Fatima sak. To duk wanda kaji an sami irin wannan ɗan problem ɗin, a je a bibiyi tarihi na haƙiƙa. Kuma ba mu ce ne ƴaƴan annabi ba su isa ba. Ce ne ganyen bishiya kawai ya ci ba bishiya ba ce, sai ka je in an je lahira kaga wace irin bishiya ce. Shajaratul mal'una fil qur'ani ce ko shajaratul mubarakatin ce? Tu'ti ukulaha kullu hinin bi idnin rabbiha. Mutum sai ya je ya duba ya jira. To Allah akalla kun gani wannan kenan. To saboda haka wannan shi asharadi wala qad ake ya ce mana faman ittakazahu qudwatan, duk wanda ya ɗauki annabi Adam abun koyi fi dhanbi aznubi duna tauba, amma kuma baya tuba. Yanzu me ya kawo sirijiyar lemo suke ta hasara ga iyalan annabi? Ai kaga dai wannan dai matsayin ne, kuma shi matsalan ma har da iyayen annabin ya hada. An lura duk da shi ba a masa wahayi an ce an sauke shi ba, amma ai ko wannan hujjojin da ake kawowa ga abin da an yi kaza, to yanzu matsayinka kenan, kana taɓa yayan annabi baka ba Allah, ba Allah baka. Ya za ya gyara? Ka zo ka gaya Allah kana kamun kafa da su dan darajar su, to kuma sai ya karɓe ka. Ai an ce ta inda aka hau, yawwa, ta inda ka taɓa Allah nan za ka zagayo ka ce ka tuba. Kai Allah mun gode maka, Allah ka mana arziki, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To shine sai yake cewa abin nan a faman ta gaza qudwatan ko fi dhanbi abin nan duna tauba faqad zallat bihi alqadam. To nan diga diga ta zame masa, yanzu ya fitinu. Fattajarrudu lima hadhal khairi, tsayuwa da tsantsan alheri ba a sharri. Shi aka ce mana da abu mala'ikatul muqarrabina, wannan al'ada ce ta mala'iku muqarrabai, domin su daman ba su karɓi zaɓi ba. La ya'suna laha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wata tajarrudu kuma lisharri, shi kuma tsayuwa da sharri tsantsa, aka ce mana sajiyatu shaidani, ita kuma wannan siffa ce ta shaidan. War ruju'u ilal khairi, ayi sharri a dawo alhairi. Ba'da alwuqu'u fi sharri, bayan an fada a sharri, daruratul adamiyyina, wannan kuma daruri ne na yan adam, haka take. In dai mutum ya cika dan adam, mutum na hakika, to da yayi ba daidai ba yana dawowa sharri, da yayi ba daidai ba zai yi kwana, sai ya ce Allah na tuba. Yasa ma aka saka mana istighfari mai tai, kuma da an gwada mana yanda muke. Fatajarrudu lil khairi, lil khairi ya ce fal mutajarridu lil khairi, wanda yake tsayuwa da alkhairi tsantsa, malakun mala'ika ne muqarrabun makusancin Allah indal malikil malikul dayyan. Kun lura, malakun shine mala'ika, indal malikud dayyanu, malikud dayyanu shi kuma shine Allah. Shi ake cewa maliki yawmiddin, me wasa ne ƙasa malikud dayyan, Allah kenan, sarki addayyanu, mai yawan in muka ce mai yawan bashi ko mai yawan karɓar bashi, in ba Allah ba waye sai ce kullum ka zuba.
Kuma ninka ma zai in kaje shine addayyanu ai. An lura ko kuma wanda ya ake to shi kenan ai addinin ma dai shine dai. Man zalla zai qurdi Allah, waye zai bai Allah rance? Talaka ne bai na karyawa yau. To in za a ba rancen ina za a kai? Ka bai bayinsa. Har Imam Bakir alaihi salatu wasalam ko Imam Ja'far Sadiq na manta, wanda wata rana nan mun karanta ya ce da sahabbansa yana haɗa su da Allah, duk wanda ya gaisa da Allah ya daina komai da hannunsa sai ya shafa hannun a fuskarsa. Suka ce inna lillahi wa inna dan manzon Allah gaisa da Allah kuma haka ya ce duk wanda ya musafaha, wanda ya hannu da Allah ya daina amfani da hannunsa ya shafa a fuskarsa. Suka yi darama hannu da Allah dan manzon Allah. Yace eh mana, ya ce duk wanda ya danka wani abu na kyauta ko sadaka a hannun wani miskini, kafin ya je hannun wannan Allah ne yake karɓa sannan ya je hannunsa. To kai kuma ka taɓa zatin Allah, kaman ka gaisa da Allah ne. Saboda haka kana ba da sadaka, yi sauri shafa hannun, kaman ka gaisa da Allah maɗaukakin sarki. Allah yana da hannu ne? A'a, an gwada maka ne saboda amma isti'ara ce ijaziya dan ka fahimci abin da gaske, amma ba dan ana gwada mana cewa Allah yana da hannu ba. To saboda haka aka kawo mana wannan batu na batun abin da ya shafi a mutajarri ila insani ko faqad abin nan daruriyatu bani adam wace ce ma magana da warju ila khairi kenan ko
والمتجرد للخير المقرب عند الملك الديان.
eh Yauwa addayyani kenan mai karɓar bashi ita ta dawo maka karɓar wannan ko. To kaga ashe duk abin da ka ba da Allah ya ce rance ka bashi, man zalla zai qurdillah. Wannan kalmar ce ma ta jawo a Yahudawa suka ce wai inna Allaha faqiru wa nahnu aganiya. Haji ma aje kai ubangijin naka ma ashe talaka ne idan da mu yake neman rance a wajen mu, wa nahnu aganiya a gani ko. To shine idan wannan kaga wahamin ne yake shiga masu in aka ce kullum ana karɓa. To addayyanu kenan dan mu fahimci me ake nufi. Wal mutajarrid li sharri, wanda kuma yake tsayuwa da sharri tsantsa, shaydanu, shi kuma wannan shaydani ne. Wal mutalaqi li sharri birruju'i ila alkhairi, wanda yake haɗuwa da sharri kuma a yawa birruju'i ta hanyar ya koma kuma ila alkhairi zuwa alkhairi, ce kuma wannan insanu cikakken mutum kenan. Ayi ba daidai ba a zo a gyara. Faqad dawajat fi tinatil insan, a cikin taɓan mutum an kwaɓa sha'ibataini da ɗabi'u guda biyu, wastahabat an kuma shirkanta tara an tara an haɗa fihi sajiyata ne siffofi guda biyu. Wa kullu abdin musahihun, duk kowane bawa musahihun nasabuhu, wanda ya zamanta na cewa ko musahihun nasabahu ko nasabuhu ko musahihun nasabuhu, wanda nasabarsa ta tsarkaka ko aka tsarkake nasabarsa, imma ilal maliki, imma ilal abin da ya shafi malaku, ko yayi karkata zuwa ga mala'ika, au ila adam, ko yayi karkata zuwa ga Adam. Ka gani ko ta yaya ya ce abin nan, au ila shaiɗanin, ko kuma ya karkata zuwa shaiɗan, ko ya zama ma'asumi tsantsa. To yanzu ya yi koyi da mala'iku ke. Au ila adam ya yi ba daidai ba ya gyara, au ila shaiɗan ya yi saɓo ya rufe ido ya mursisi ya ci gaba da faruwansa ba. Ka gani ko shine wal musirru, wanda yake nace yi tazarce ala tughyani akan yawa Allah girman kai, musajjilun ala nafsihi, to ya taskata wa kansa bi nasabi shaytan da nasabar shaytan. Na'am, fatta'ibu ne, eh haka ne, fatta'ibu mai tuba fa yake cewa kada aqamal burhan. Wannan shi kuma yana gwada mana hujja ne cewa ala sihhati nasabihi, shi dan halal ne, ila adam zuwa adam, bi mulazamati haddil insan, saboda ya lazimci ɗabi'a ko hali na ɗan adam. Wal musirru ala tughyan, me yin tazarce cikin sabo, musajjilin ala nafsi, shi ma wannan yana taskata kansa ne cewa bi nasabi shaytani, shi ya shariku shaytan ne. Wa tasahihun nasab, ingancin nasaba, bi tajarrudi li mahadil khairi, ta hanyar mutum ya ko in ma mutum ya tsayu da tsantsan alheri, kal mala'ika, ya zama kamar mala'ika ko ma ya wuce shi. Fa kharijun an hiyadul imkani, yanzu shi ya fita daga abin nan kewaye na imkaniya. A imkaniya mala'ika yana cin abinci? Baya ci. Yana bacci? Ko ba abin da yake buƙata, bai wanka, ba komai, ba Ba buƙatar komai, baya aure. Sai ga wani shi yana aure, yana cin abinci, yana neman abin da zai ci da rigar da ya sa a jikinsa, ya sha ruwa, ya ci abinci, amma kuma mala'ika bai fi shi ba a ibada. Ya fita daga imkani, zai ci ya sha inda zai bambanta da mala'iku. Nan kuma ɗan adamu ne, ya kamata a ce yana yin sabo, baya yi, shi ma ya fita daga imkaniya na ka gani ko? To shine abin da ake taɗi a wannan batu na wannan bawan Allah. To sai ke ce mana fatta'ibu ne. Okay, mun yi fatta'ibu ko? Ina ne mala nuna wal masiru ita ma mun yi wa tasiru nazi na'am. Eh, abin da ya tafi kal mala'ika fa karijin yawa shine ce an hiyazil imkani, ya fita daga hiyaz na imkaniya, yanzu ya gina kansa a wani dandamali na musamman na matsayi. Da anna sharra, domin sharri ma'ajunun an cakuɗa shi ma alkhairi da alkhairi bi ta Adam, a cikin taɓon da aka yi Adam ajanan kuma kwaɓawa muhkiman ta hikima, la ya khalusuhu, ba abin da yake fitar da wannan virus din, shi wannan dini sharri din shine virus, illa ihdan naraini, sai wuta ɗayan biyu, narun nadami ko wutan nadama, au naru jahannama ko kuma wutar jahannama. Ka gani ko? Fal ihraqu bin nari daruriyun li tatahiri jawharil insani, ƙonuwa da wuta larura ne na tsarkakar jauhari na ɗan adam, min khaba'ith shaytani, daga guggubin dattin da shaiɗan ya goga masa. Wa ilaikal ana, to yanzu ya zama wajibi a gare ka kenan al-ikhtiyaru a hawan sharraini, ka zaɓi mafi sauƙin sharrin da za ka zaɓa, wal mubadarati ila akhaffin naraini, sai kai gudu kuma zuwa a mafi sauƙin wuta a wajenka, qabla an yin tsawa a an yi tsuwi bisatil ikhtiyari, kafin a naɗe ma shimfiɗar zaɓi, wa yusaqu, a kora mutum ila daril idrari, zuwa gidan mummunan buƙata, imma ila aljannati, ko ya shiga aljanna, au ila nari, ko kuma Allah ya tsare mu ya zuwa wuta. Fa idza kana hadha huwa mawqi'ut tauba, idan wannan shine matsayin tuba min addini, a cikin addini, ya ce to kana labudda, kenan ya zama ba makawa, min taqdimiha, a gabatar da ita, wa sharhi haqiqatiha, idan kuma wannan shine sharhi na haƙiƙanin mi'at tuba, wa bayanin shuruɗiha, da kuma bayanin sharuɗan tuba, wa asbabiha, da kuma sababan da suke sa mutum ya tuba, wa samaratuha, da natijar da ake samu, wal afati, da kuma aibubbuka, almani'atun min hawa, da take hana mutum ya tuba, wal adwiyatul ma miyassaratul ha, da kuma magunguna wanda za su sauƙe wa mutum ya tuba. Idan wannan shine haka, to kaga ya zama wajibi a yi wa mutum bayanin yaya za a yi ya tuba, yaya za a yi a gaya masa dalilin da ya jawo a tuba, da kuma dalilin da yake hana mutum ya tuba, da kuma yanda zai yi in ya kai dandamalin tuba ma ta masa wahala, ya zo dai ya nemi ya zai gyara da Allah. To wannan shine abin da mai littafi yake nufi. To yanzu ya mana muqaddima, sai abin da ya shafi satin sama sai mu shiga haqiqatu tauba, haƙiƙanin tuba. To ita kuma satin da ya gaba zai zo in Allah ya da shi za mu yi. Allah ta'ala ka samu a cikin ta'ibina, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To za mu yada zango a nan sai Allah ya kai mu abin da ya shafi gobe. Da fatan Allah ta'ala ka ƙara mana ɗaukaka, ka ban mu ƙarƙashin jagorancin sai Zakzaky a hafizahullah duniya da lahira. Wannan al'amari da yake faruwa, wannan tukunya da take tafasa, Allah ka dinga faranta wa mu'minai. Allah maɗaukakin sarki, shahada ta bayan Allah ba ta baƙanta mana rai. Ko ƙila wani ya je ya kai, ba ta baƙanta mana rai. Saboda me? Me kake buƙata kai a wajenka? Da me ake samun shahada? Da aiki.